Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiyya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta gabatar da aikin zagayen gani gani ga ka domin wayar da kan jama'a don ganin sun mallaki katin zaɓen su na dindindin. Shugaban sashen wayar da kai a katin zaɓe na hukumar, Garba Ashiru, ne ya jagoranci tawagar zuwa kasuwannin Kwari, Sabon Gari, Beirut, Singa da wasu kasuwannin ƙwaryar birnin Kano a jiya Laraba. A yau Alhamis gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara zai koma bakin aiki bayan sanarwar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba a jihar tare da naɗa gwamnan riƙo a baya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ɗage takunkumin jiya Laraba a wani rubutaccen jawabi da ya fitar, wanda ya jaddada goyon baya akan matakin da ya ɗauka na dakatar da gwamnan. Hukumar shirya jarrabawar kammala sakandare ta NECO a Najeriya ta samu makarantu 38 cikin jihohi 13 da aka samu da maguɗin jarabawa a ƙasar. Shugaban hukumar, Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi, ne ya bayyana haka a jawabin da ya fitar na sanar da sakamakon jarrabawar na bana, inda ya ce an samu nasara a kai. Fiye da kaso 80 ne suka samu nasara a jarrabawar da aka rubuta a shekarar 2025. Rundunar 'yan sanda a jihar Imo sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a sassa daban-daban na jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Henry Okoye, ne ya bayyana haka jiya Laraba, ya ce nasarar ta samu ne a yayin wani aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro a faɗin jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta kama mutane tara bayan zargin yin garkuwa da kansu domin neman kuɗin fansa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Wasiu Abiodun, ne ya bayyana haka, wanda ya ce mutanen sun yi yunƙurin karɓar kuɗin fansa ne wanda ya kai naira miliyan 7 a ranar 2 ga watan Satumba da muke ciki. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa